Assalamu alaikum, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka, gidan Ƙissatu TV, domin jin tarihin annabawan Allah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا وانصرنا بمحمدنا النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وذريته وإخوانه وأزواجه وأولاده وأولاد أولاده وأوليائه وأصفيائه وانصرنا به والتابعه والتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bayan haka, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya tara mu a wannan waje mai albarka a cikin wannan unguwa mai alfarma. Kamar inda aka sani cewa akan shirya tarih na annabawa alaihimu salatu wassalam ba dan komai ba sai dan tunawa da irin gudunmawa wacce annabawan Allah subhanahu wa ta'ala suka bai addini na musulunci, kowane annabi a zamaninsa. Kuma an sani cewa shi Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam shi ne shugaban waɗannan annabawa. To amma kamar inda nake faɗa, annabawan Allah 124,000 da manzanni 313 da kuma wanda suka zo a cikin Alƙur'ani ƙwaya 25, wa'annan duk wajibi ne mumini yadda da su, ko da ba wato ainihin annabinka ba ne. Wannan yana daga cikin shika-shikai na imani wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko Annabi Muhammadu da shi. To an ce za a yi bayani akan Annabi Yusuf, jikan Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam.
Za ku saurari wannan tarihi wanda zai zo kai tsaye daga bakin Sheikh Ubale Yahaya Adakawa. A ci gaba da saurare lafiya.
To Annabi Yusuf, sai mu ɗauki ɗan kaɗan mu ɗan gutsuro wata magana daga kan Annabi Ishaqa. Annabi Ishaqa matarsa ta samu ciki misali, da su samu ciki sai ta sami ‘ya'ya biyu a cikinta, wato tagwaye kenan. Tagwayen nan guda biyu shine Yaƙuba da kuma Isu. Wa'annan du annabawa ne, wato ‘ya'yan Annabi Ishaqa alaihi salatu wassalam. To an ce ma Isu, an kiransa da suna saɓo, an san dai saɓon Allah ai. To an kiransa da suna Isu. Me dalilin da yasa aka ce ma Isu? Lokacin da mahaifiyarsu ta yi ciki da su, wanda ike babba a ciki shine Annabi Yaquba, wanda in yi fito zai biyo bayansa shine Annabi Isu. Ta wannan lokacin sai ka san annabawa rayuwarsa a ciki da kuma rayuwarsa a duniya tana da bambanci da rayuwa irin ta fararen hula irin mu kenan misali, suna da bambanci ƙwarai da gaske. To a wannan lokaci ne shi Annabi Isu sai ya rinka motsa mahaifar mahaifiyarsa, har ma ike cewa da ɗan uwansa Yaƙuba suna ciki, idan ka riga ni fita zan fito ta inda ba a fita. Sai ta rinka jin wannan, hankalinta ya tashi, mata Annabi Ishaqa ce. Sai ta kiran mijinta ta ce, ina jin wata magana a ciki na wacce tana taya min da hankali. Sai ce, me kika ji? Sai ta ce, nakan ji daga jikin cibiyata ana cewa idan ka riga ni fitowa zan fito ta inda ba a fita. Sai ce, to in kiko kuma ji ki kira na. Rannan sai ta ji, ta ce, ina Ishaqa? Ice gani.
Ta ce to zo ka ji maganar. Sai ya ɗauki kunnensa ya jefa a cibiyar matarsa, sai ji Isu yana cewa idan ka riga ni fitowa zan fito ta inda ba a fitowa. To Annabi Ishaqa sai ya ɗaga kansa sama ya addu'a, ya ce Allah ka bani ‘ya'ya guda biyu a cikin wannan matatawa, kai kake da ikon na farkon ka ce i koma ya zama na baya, na bayan idawo na gaba, kana da iko akan wannan. Allah na san kana da iko kai mun haka. Allah sai ya turo mala'ika ya juya mahaifar matarsa, Isu sai ya dawo farko, Yaƙub ya tsaya a baya, shi sa ake ce mai Yaquba, wannan yake jinkiri shi ne na farko, amma an mai da shi baya ya zama Yaƙub, wato mijinkirci a baya. Shi kuma Isu sai aka ce ma Isu saboda a sa abahu ya saba babansa, an gane. To wannan suna sai ya bi su tun suna ciki aka gaya musu wannan kalma. To a taƙaice ta haife su, da ta haife su shi Isu jikinsa kamar jikin akuya, kamar jikin ma'azu, wato duk gashi ne jikinsa baki ɗaya. Shi kuma Annabi Yaquba jikinsa babu wannan gashi. To me yanke sun girma haka sun zama matasa. Sai babansa Annabi Ishaqa mahaifinsu sai ya ce kai ina Isu yake? An ce Allah ya ɗauki tsananin ƙaunar Isu ya saka a zuciyar Annabi Ishaqa, ya ɗauki zuciyar Yaquba sai saka a zuciyar mahaifiyarsu wacce ake ce mata Ruqayya, ita ce wacce ta haife su. Saboda haka a wannan lokacin sai shi Annabi Ishaqa ya kirawo Isu, ice ka samo mun rago mai kyau, zan yi ƙurbani da shi zuwa Ubangiji na, wato zan nemi kusanci zuwa ga Allah, zan ma addu'a, addu'a ta tana karɓuwa a gun Allah, saboda girma ya kama ni gashi. An ce saboda tsufansa shi ma haka yake, in zai gani ya ɗaga idansa haka. Ka san annaba ba sa makancewa, duk annabin Allah baya zama makaho. Ko Annabi Yaquba wanda nan gaba za mu je ya aka yi makance, akwai dalili, ai idonsa ya dawo. Saboda me? Saboda shi ma wani hukunci ne Allah ake so ya zarta a kansa. To a ƙarshe shi ainihin da ya faɗi wannan magana, mahaifiyarsu Ruqayya sai ta ji Annabi Isu ya tafi don ya samo rago. Mahaifiyarsa sai ta ce Yaquba yaka, ka je gidanmu akwai rago, ka ɗauko, kai sauri ka riga ɗan uwanka ka babanka yanka shi dan zai muku addu'a. Shikenan a wannan lokacin sai Annabi Yaquba ije ya ɗauko wannan rago, ya zo ya ce baba ga ragon, ice Isu ne, ice na'am. Sai ce to yanka shi, yanka shi, ice gasa, ya gasa, ice ɗauko min wani abu daga cikin naman, ya ɗauko zuciya, aka ce ya ɗauko hanta, aka ce a'a, ya ɗauko wani abu daga jikinsa na tsoka ya kawo masa, sai ya ci, ice matsohon ma addu'a. Sai babu ta ce to ya kana. Sai ta ɗauki fata sai ta lulluɓa a jikin Annabi Yaquba, ta ce je ka. Da izo ya durkusa a gabansa, Annabi Ishaqa ya dafa shaka, sai ya ce matso mai ida da janyo shi jikinsa, sai ya sansana shi, sai ce to gashi ƙanshin na Yaquba ne amma jikin irin na Isu ne. Sai Ruqayya ta fito ta ce ai da Isu da Yaquba ni na haife su kuma 'ya'yanka ne. In dai yaye ma magana wannan Yaquba ne ya riga Isu kai masa addu'a. Sai ce haka ne. Sai ce to Allah ka ba shi zuri'a wanda a duniya ba za a samu zuri'a kamar su ba, kuma Allah ka baya a cikin zuri'arsa Allah ka ba shi masu mulki. Ya musu wannan addu'a, sai ce daga hannunka, ya daga hannunsa, ya daga tafukansa haka, sai ya ce haka za ka yi. Sai ya haka da hannunsa, ya gama addu'a, sai ya ce sa idanka, sai ya sa kamar kwalli haka, ya ce shi kenan tashi. Yana tashi sai ga Isu da ainihin ƙaton rago yana zuwa, ce baba ga ragon. Sai ya ce kai dan uwanka ya riga ka amma akwai wata addu'a. Ya ce wallahi sai na kashe shi. Ce a'a, kar ka zama ƙabila da Habila mana, kada ka aikata wannan. Allah mawadaci ne, ina da abubuwa da yawa, ka zo in ma wata addu'a kai ma ta kama ka. Ice to yanka ragon, ya yanka, gasa wani abokawan igasa ika masa, ya ɗauka ya ci. Ice matso, yi matso, daga hannunka, i daga hannunsa. Ice Allah ka bashi zuri'a masu ilimi, Allah ka ba shi zuri'a masu kaza masu kaza, shi ma ya masa addu'a a nan. To a ƙarshe shi Annabi Ishaq Yaquba da Annabi Isu suna tare har suka ɗaga suka kai kamar shekara 25 biyar. To a wannan lokacin sai aka samu ɗan wani haƙo ƙanƙani ya shiga zuciyar Isu akan Yaquba. To da tafiya ta tafiya, sai mahaifiyarsu Ruqayya ta ce, kaga akwai ‘yar uwata a can Arduni, kai tafiyar ka can. Wannan lokacin Yaquba sai ya haɗa kayansa izo ce, baba zan je Arduni gun ‘yar uwan mahaifiyarmu. Ya ce a'a, kar ka tafi sai ka nemi izinin mahaifiyarka. Ya ce ya baba, ita ta ban umarni, ni kuma na zo na tambaye ka. Sai ce to ka tafi, amma in za ka yi tafiya kai kai tafiyar rana, duk tafiya ka zama ta dare za ka yi ta. To sai yake tafiyar dare, sai Allah ya sa man Isra'ila shi kansa shi annabi Yaquba izamo tafiyar dare ita ake ce mata Isra'i. To shi saboda lazamtar wannan tafiya ta dare sai ake ce mata Isra'ila. To da je can Arduni, a wannan gari na Arduni, sai ‘yar uwar sai ta auren madda mace, ta haifi ‘ya'ya 10 maza, bai taɓa haihuwar ɗa ya mace ba. Wannan sai ta rasu, sai ta ɗauki yatta ƙanwata kai sai ta bashi. Da ta bashi ita kuma wannan ƙanwata ta sai ta haifi ‘ya'ya guda biyu, Annabi Yusufa da Bunyaminu, wato ɗanya da ɗan ƙanwa ne, uwa ɗaya uba ɗaya, an gane. Aka bashi ya ta haifi ‘ya'ya 10 da ta rasu, sai aka ɗauki ƙanwata Rahila sai aka bashi, sai ta samu ciki ta haifi Yusuf, ta haifi Bunyaminu, an gane ai. To saboda haka annabi Yaquba ya tafi Sham, baya nan, ya je saye-saye yana tsaye, dama yana kiwon raƙumai, shanu, ƙananan dabobi. A wannan lokacin sai aka yi wannan haihuwa ta annabi Yusufa. Sai annabi Yaquba ina wannan kasuwa ta Sham, sai ya ga sararin sama kamar tana tsatsagewa, da ya ɗaya kansa sama sai sun da kansa. To sai ga mala'ika Jibril alaihi salatu wasalam in ya ce masa, ya Yaquba, Allah ya baka wani ɗa kyakkyawa tun daga zamanin Adam har izuwa ƙarshen alƙiyama ba za a samu ɗa kyakkyawa kamar kyan ɗan da Allah ya baka ba. Annabi Yaquba sai ya faɗi, sai ya suma. Da ya farko sai ce, ya Jibrilu, wannan wani irin ɗa ne? Sai ce mutum ne kyakkyawa madaidaicin halitta, ka zo mu tafi gida ka gan shi. Jibrilu alaihi salatu wasalam idatse wa annabi Yaquba tafiya, ya ɗauko shi ya kashi gida. Ina shiga sai zo gun matarsa, ita ce Rahila. Sai ce Jibrilu ya ce kin haihu? Ta ce eh. Sai ta ɗauko ɗan a cikin yanki sai ta bashi. Yana kallon annabi Yusufa ya gan shi kyakkyawa fari, sai yake cewa kin san bisharar da aka yi min? Ta ce a'a. Yake ce mata Jibrilu ya sauka a guna ina Sham, ya ce Allah ya bani ɗa tun daga kan Adam annabi na farko ko mutum na farko har zuwa ƙarshen ɗan da za a haifa ko yadda za a haifa, ba za a samu ɗa kyakkyawa kamar kyan wannan ɗan nawa ba. Ta ce gaskiya ne, domin wallahi idan na kallace shi sai in rinka ganin fuskata a cikin kuncinsa, shi annabi Yusufa alayhi salatu wasalam, saboda kyan da Allah ya bashi. To annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam, kyau ga baki ɗaya guda 10 ne aka ciro shi daga goshin annabi Muhammadu. Wannan guda 10 sai Allah ya ɗauki ɗaya sai ya bai annabawa, ya bai mala'iku, ya bai aljanu, ya bai mutane, dabbobi, bishiya, rana, wata, taurari a ƙwaya ɗaya. An gane irin wannan guda 9 Allah sai ya cuɗanya shi idun kule imanna annabi Yusuf ɗan annabi Yaquba. In kana so ka kamo kyansa sai ka haɗa kyan annaba da na mala'iku da na rana da na wata so 9 ka ɗora mutum ɗaya sannan ya kamo kyan annabi Yusufa. Shi sa annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam shi shugaban masu kyau ne.
Daga jikinsa aka tsago kyan guda 10, aka bai halitta ɗaya, aka bai wa Annabi Yusuf guda 9. Yake cewa Allah ya tsara Yusufa, Allah ya kyakkyawa madaidaicin halitta. Yace da na je mi'iraji na shiga aljanna, dab da zan shiga sai na ga matattakala guda 7. Sai na ga matattakalar farko kana zuwa in ka taka ta, idan baki ne kai wulik, to Allah zai canja wannan bakin naka ibaka kyan irin Annabi Yusufa. Wato duk ɗan aljanna kyan Annabi Yusufa Allah yake bashi. Shi yasa kaga dai mata aljanna ana ziga ta ko? To in ka shiga kai ɗan aljanna ka mata aljanna kyau, duk wannan kyan nata, saboda kai an baka wani kyau wanda babu kamar sa ko aljanna, shi kyan Annabi Yusufa. To Annabi alaihi salatu wasalam ya ce duk inda ya kai da wani kala da wani ko fari ko ja ko baki ko waye, kana taka wannan matattakalar sai ta zuƙe wannan kyan naka, sai ta sako ma na Annabi Yusufa, sai ganka kyakkyawa. Shi yasa ma'aiki ce duk wanda zai shiga aljanna yana shiga aljanna ne da kyan Annabi Yusufa. Matattakala ta biyu kana takawa Allah zai baka kyawu ai tsawo irin na Annabi Adam zira'i 60, ko dan wada ne haka kai kana taka sai ta miƙar da kai kawai. Tsawon Annabi Adam zira'i 60, duk ɗan aljanna da wannan tsawon zai shiga aljanna. Sannan matattakala ta uku kana takawa sai a baka ɗabi'a kyakkyawa tatacciya tsarkakakkiya irin ɗabi'ar Annabi Muhammadu. Wato duk ɗan aljanna da ɗabi'ar manzon Allah yake shiga aljanna. Idan ka je matattakala ta biyar kana takawa sai Allah ya baka siffarsa shi kansa shi Allah. An san siffar Allah? Shi ne hayyul qayyum. Allah kana takawa Allah zai ce to na rushe ma rayuwa irin ta duniya, ba za ka ƙara sakan a rayuwarka ba. Kana shiga aljanna, ka san aljanna ba a sakan, ba a minti ko awa, ko a ce ga safiya ko rana ko yamma ko dare ko kwana ko sati ko wata ko shekara, babu. Allah ya rushe su baki ɗaya. Ya baka siffarka har siffarsa har abadan abadan, ba za a ƙirga ma wani kwanaki ko wata shekara da zai zo ka fito, babu. Dan rana an kashe ta, watan an kashe shi, to su suke ƙirga kwanaki. Daren da rana Allah ya rushe su gaba ɗaya, shi kuma nasa ne daban suke. Alƙiyama ba irin wannan duniyar bace, wani yanayi ne kuma daban wannan Allah ya halice shi. To a taƙaice har zuwa ƙarshe an gane, wato na ɗauki wannan ne saboda shi Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam. To a ƙarshe Annabi Yusuf da yake magana tana da tsawo, gashi lokacin sanyi ne, zan yi a taƙaiƙaice. Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam da ya samu shekara 6 a rayuwarsa daidai wa daida, to wasu abubuwa guda biyu sun faru. Shi sa wato ƙissar Yusuf tana ba da abu guda 5 ne, kowanne kuma idan ka ɗauke shi to za ka iya yin wata rayuwa kyakkyawa a cikin rayuwarka. Kaga na farko Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam, wata rana ana zuwa a ziyarce Yahudawa, Nasara, Larabawa, suna ta zuwa gidan Annabi Yaquba kawai me a ɗauko shi su gan shi, su taɓa shi, su ji jikinsa inda ka san ba ƙashi ga jikin Annabi Yusuf yake alaihi salatu wasalam. To nan sai ya ɗauki mudubi shi kansa, sai ya kalla haka, ya ɗauki wani mir'at, yana ganin kansa a ransa ba a fili ba, sai ce kai, da ni bawan wani ne ba za a iya siyana a duniya ba. Sai Allah ya ce Yusuf, za mu sai da kai kuɗi ƙasƙantattu matan da ka jiji da kanka. Shi sa duk abin da Allah ya baka in kai takama da shi ya zama na banza, a gun Allah na banza ne. Kaga wannan annabin Allah ne, dan Allah ya sauri ya katse shi gabanin wannan. Sai Allah ya nuna mace to wannan takamar da kai cewar da kai bawa ne ba za a iya siyan ka a duniya ba, to ni kuma Allah zan sa a sai da kai kuɗin da ma akuya ta fi ta tsada. Ƙarshe kuma haka akai, a ce dai a duniya ga wani ba kamar sa, amma da ifito ino na ɗin ba kamar sa shi a kansa, sai Allah ya ce to za mu yi ma wannan kuwa. Yana ɗan shekara 6 i wannan shi Annabi Yusufa alayhi salatu wassalam. To sai malamai suka ce me isa Allah ya jarrabi Annabi Yaquba da rabuwa da 'ya'yansa guda biyu?
Shine Annabi Yusuf da kuma Bunyaminu. To na farko aka ce wata rana, kaga waccan ɗabi'a ɗaya ce, in ka ɗauki waccan ɗabi'a guda ɗaya, duk abin da Allah ya baka ko menene shi, to ka san Allah ya bai wani irin wannan abun, ko ya bashi ma wannan ifi naka. Saboda haka dabara ko wayo ko matsayi baya sawa Allah ya abu, don shi ike ba da wa'annan baki ɗaya. Annabi Sulaimana ɗan Annabi Dawuda jikan Harana, da ya tashi a iska, annabi 30,000 ne a gaban Annabi Sulaimana. Ka san shimfiɗarsa ta fi da wano girma Annabi Sulaimana, girmanta da faɗinta kuma akan iska yake tafiya da ita. Kuma wallahi in kawo kanta zaka ji kamar akan ƙasar nan kake, ba ta motsi ko kaɗan. Ga duwatsu, ga bishiyoyi, ga rumfuna, ga ɗakuna, ga aljanu, ga dabbobi, ga tsuntsaye, ga mala'iku, ga mutane. Annabi 30,000 ne fa a gabansa, kowane annabi da kujerarsa a gabansa. Amma iska yana tsakiya za ta tayi sama da shi, ya shige nan shige nan. Rannan a ransa sai ce kai, duk duniya ba wanne sai iskan nan raka'a ta ɗauke sai ni. Sai Allah ce da Jibril, je ka daki iskar. Ije daki iskar, suka yi sama suka tarwatse. Wani aka jefa shi ɗan batta, wani aka jefa shi kura, wani aka jefa shi abun nan da sauransu. Wannan abun fa a ransa Annabi Suleiman kawai ya ɗarsa, dan a nuna mana kuskuren jiji da kai bai da amfani a cikin addinin musulunci. Kaga annabin Allah ne, sai da aljanu in ka ga yadda suka wahala a wannan tafiya za ka yi mamaki. Annabi Suleiman ya fada jikin wata bishiya, ya sauko a hankali, ita tashi wasu, wasu kuma irasa su, iska kuma ta gudu ta tafi can gidansa ta zauna. Wannan in ya mata tsawa bata isa ta motsa nan da can ba, amma a ranar aka ce a wannan awar ke ma fanɗare masa. Suka tafiya ƙasa da ƙyar ida gida shi da mutanensa. Sai ya zo ya hau kan kujera ya ce kun san dalili? Suka ce a ce wallahi ni na janyo muku, da Allah ku yi haƙuri. Abin da Allah baya so sai na ɗarsa shi a zuciyata, ban ma faɗa a baki ba. To da faɗa ya a baki ya za a yi? To yasa kissa annaba tana karantar da mu ne mu tsinci wasu abubuwa. In ka ɗauki kai wanne to sauke wancan annabin da ya wannan ga abin da Allah ya masa. To kai Allah sai ma istidraji, duk abin da kai irin kannan naɗewa ana ajiya, sai ka je gaban Allah sai ce ku bashi kayansa. Kuma ranar da na sani da ban yi ba, ba ta da amfani a gun Allah, jaffal kalam. Shi yasa tun a nan duniya ake gyara aiki. To kaga wannan kenan. To saboda haka Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam an jarrabi mahaifinsa Annabi Yaquba da batan ɗansa. Aka ce me ijanyo? Aka ce wata rana ne sai ya ɗauko dabba iyanka, aka ce rago, aka ce sa, aka ce raƙumi, amma dai dabba ce. Bayan ya yanka ta sai ya haɗa suka haɗa wuta ‘ya'yansa suka kewaye su su 11. Da suka kewaye shi sai ya sa ɗan runo irin abun nan na gasa balangu irin ƙarfen nan, sai ya ce a ɗauki dabba a ɗora, aka ɗora ta, ta fara gasuwa. Ya ce to ku kewaye kowa da wuƙarsa, ya ce kowa iyanka ici, wannan ya ɗauka ici nan, wannan iyanka ici, wannan yanka ici. Sai ga wani sa'ili, wato wani almajiri, sai ya zo ya tsaya kamar bakin nan, sai ce ya annabin Allah, tun shekaran jiya da jiya ban ci abinci na ƙoshi ba, amma na zo na tadda abin da nake sha'awa sai in shekara ban ci ba, a bani wannan naman in ci saboda Allah. Annabi Yaquba ya ce to, ya tafi zai ɗauko, sai ya shagalta shi da 'ya'yansa suna ci suna ci, almajirin nan yana tsaye har suka cinye abin nan. Almajiri bai samu ba, zuciyarsa ta kare, sai ya tafi. Sai Allah ce Yaquba, zan jarrabe ka da bakin ciki kamar inda ka bai wannan almajirin bakin ciki. Yasa Annabi Muhammadu ya ce idan mutum ya zo ya ce ma a ban saboda Allah, ka kallaci Allah ba shi za ka kallata ba, ko ƙarya izo ya maka, in da ce ban saboda Allah, Allah za ka kalla ba shi da izo ya ma wannan ƙaryar ba. In kana da hali ɗauki ka bashi gwargwadon ikonka. Dan manzo Allah ya ce ba a juyar da almajiri, ba a juyar da shi. Lalle idan ya zo akan yi ƙoƙari, in yi zo ce ka bai saboda Allah, kana da ₦50 ɗauki ₦5 ka ce ga saboda Allah, kawai ka ƙyale shi. Wannan abun ta ɗauro akan wannan ₦5 akan ta Allah zai ma rahama baka shina ba, saboda shi Allah haka iki. Manzo Allah ce sai ku tafi neman Allah a can, sai ku bar shi a nan, yana nan a kai kuma ka tafi can neman sa.
Wannan shine siffa Allah. Sai ka rena ɗan abu kankane, sai Allah ya karɓa. A to ai du hadisin da Buhari ya rawaito misali, ji nake karuwa ce, karuwa, an san karuwa wacce take zuwa te ta zina da daddare da safe, kullum ta mai da shi sana'a, karuwa ta Bani Isra'ila. Duk wannan hadisin an san shi. Ta zo ta shige ta bakin rijiya, ta ji kishirwa, sai ta cire hufunta, ta ɗaure da mayafi, ta zira jikinta, ta ɗebo ruwa ta sha, ta tafi. Da ta dawo ta hanyar sai ta tarar da kare, an san dai kare, sai tara ina lasar gunda ruwanta izube saboda kishirwa. Ta ce kai, karen nan yana jin kishirwa irin wacce nake ji. Sai ta cire wannan hufi, sai ta zira a cikin rijiya, ta ɗebo ruwa ta matse ta bai karen, yana sha yana linshe ido, yana sha yana linshe, sai da ya gama ta ce yawwa ya ƙoshi kamar inda na koyi, ta tafiyarsa. Sai Allah ya turo Jibrilu gun Annabi Muhammadu. Kai wata bawata ta shayar da bawana, amma ga ta tana barna, amma Allah ya ce a gaya ma ya Muhammadu, ya sa a ɗauko diwaninta na zinufi na zinan nan, an kankare, an sa mata aikin alheri, kuma Allah ya wajabta mata aljanna. Kaga rahama ta waye? To shi ya mata. Tana can tana zina, kuma nan yan aljanna ce bata sani ba. Shi yasa manzo Allah ce sai ga mutum yana aikin yan wuta, a gun Allah dan aljanna ne. Ku ga mutum yana dan farewa aikin yan aljanna, kuma a gun Allah dan wuta ne. Shi yasa baka san yaya kai ƙarshen ka zai zo maka ba. Kaga wannan dabba ce, kare ma a dabbar ana ganin kamar kare wulakantacce ne, to amma gashi akan kare wallahi Allah ya mata rama. Buhari ya rawaito duk wannan, sitta sai sun rawaito wannan hadisin ma a taƙaice. To a ƙarshe Annabi Yaquba ta wannan ne aka ce Allah ya jarrabe shi da rabuwa da ɗansa Annabi Yusufa. Yusuf in zai shiga ban ɗaki, Yusuf in zai ci abu da ƙaunar Annabi Yusuf. Ƴaƴan ya ne da ƴaƴan ƙanwa, uwa ɗaya kuma uba ɗaya. Sai suka ga cewar to wannan yaro da babanmu ya karkata kansa, shi babanmu bai ne shi akan kirjinsa haka yana bacci. Annabi Yusufa sai mafarki. A cikin mafarkinsa sai ya ga wani irin zaki ya to daga gabas, wani katon zaki. Da wannan zaki ya to daga gabas, sai ya to wajen Annabi Yusufa yana kan ƙirjin mahaifinsa a kwance. Annabi Yusufa sai ya rinka shafa kan zakin, yana shafa shi, yana shafa shi, sai zakin ya buɗe baki. Annabi Yusufa sai ya zura hannunsa a ciki, yana zura hannunsa a ciki sai zakin ya riƙe. Sai ya rinka cewa ya babana, zaki ya riƙe hannuna. Sai zakin ya zama dinariya katuwa. Yana farkawa sai ga dinariya a hannunsa. Sai ce ya babana ka gani. Ice a ina ka samu wannan? Sai ce mafarki ne, zaki ya to daga nan, amma da na ki buɗe baki na zira hannu ina cewa ka taimake ni, sai na ga kuma ya zama wannan abin. Sai ce to kai shiru, kakka ce wa kowa komai, kar kai magana. Ice to, yace kawo ta. Sai ya karɓa, sai je ɗakinsa da Jibrili ike zuwa, sai ajiye ta nan. Washe gari a wannan daren Annabi Yaquba yana kwanciya, Annabi Yusufa ya shigo. Sai ce ba bacci nake ji, an ce da yamma, aka ce da magariba, aka ce da rana, aka ce a da asubahi ne dab da za ta hudo. Annabi Yusufa yana ɗakin a kwance, sai Annabi Yaquba ya zo rungumo shi haka, ya fito da shi daidai farfajiyarsa inda yake zama, sai kwantar da shi a nan. Yana cikin wannan bacci sai mafarki gabar ta tsage, taurari guda 11 sun fito manya-manya masu haske, sai ga rana ta hudo, wata ya hudo, sun taho gaba ɗaya gabansa, su 13. Suna zuwa sai suka rankwafa gabansa haka, sai ga alama wa'annan ai sujjada ma suke min. Sai suka to sai suka faɗa a ƙasa haka, shi kuma sai ga ya sama akan wani tebur, sai farka, sai ce ya babana. To lokacin da zai faɗi wannan, sai ga Yahuza da Sa'adanu da Subhanu da Lawi da Shamun, wa'annan diyayensa ne, babansu ɗaya. Saboda haka sai ga sun to, sai suka to bayan gun, sai suka zauna a nan. Suna zama sai yake cewa ya aka yi za ka yi magana kai shiru? Ice eh ya babana, wannan mafarki na yanzu me ka gani? Ice na ga taurari 11 manya, na ga rana da wata duk sun faɗi gabana suna sujada, ni kuma an yi sama da ni, ina kan tebur, su suna ƙasan tebur. Sai ce ya ɗan ƙaramin ɗana, la ta ƙasu ru'yaka, kakka fassara wannan mafarki naka ala ikwatika, akan yan uwanka, Fa yakidu laka kaida, sai shaiɗan ya shiga zukatansu su kulla ma makirci. Wannan mafarkin naka yana da tsawo kan ka je kan cin gajiyarsa, amma zan fassara maka shi nan gaba, kar ka ce kowa komai. Ashe Yahuza ya ji, Sham'uni ya ji, Sa'aduni ya ji, Subhani ya ji, Lawi ya ji. Sai suka fita ran saɓace, suka tara ƴan uwan, suka fita wajen gari, suka ce to lamari fa ya ɓaci, babanmu yana nuna ƙaunar ƙananmu, to a ƙarshe ma ƙanan namu ya wani mafarki, kun ji kun ji kun ji mafarkin. Ina Yahuza ya ce gani ba mu labarinsa. Sai ce eh to ranar dai baba ne, watan kuma babanmu ce, taurarin mu ne, saboda haka shi kuma Yusufa zai zama wani shugaba, za mu je gabansa mu rinka faɗuwa, abinci zai ba mu, diga shi zai ba mu, shi zai ba mu dukiya, shi zai ba mu sana'a, ko ya hana mu. Suka ce ai ba zai yi ba, kawai a kashe shi kawai. To ka ji lafazin da suka fara yi, suka rantse a tsakanin sai sun kashe Yusufa saboda wannan kawai. To idan muka koma hadisin Annabi Muhammadu alayhi salatu wassalam, shi sa ma'aiki ya hana a cikin 'ya'yanka ko a cikin matanka ko a cikin maƙotanka ko a cikin 'yan uwanka ko a cikin aminanka ko a cikin abokanka ka nuna ka fifita wani akan sauran. Annabi ya ce idan ya rabo ga matansa sai ya ce Ubangiji na yi rabo irin wanda ka bani umarni, Allah kar ka kama ni da abin da ban mallake shi ba yake cikin zuciyata. Wato a ransa a matansa ya fi son wata, amma a zahiri yana rabo daidai wa daida, baya fifita wannan akan wannan, an gane. Amma a ransa a kowace ya fi so. Shi sa wani izogun Annabi Muhammadu da ɗansa a hannunsa yace ya ma'aikin Allah ka shaida ɗana na ba shi gona ta mai dabino kaza. Sai ce to kana da wani ɗan bayan wannan? Sai ce eh. Ka ba su kamar inda ka bai wannan ɗan? Ai ba sa ji in na ce si kaza. Ice tsaya, ka haife su? Ice ce to ban halakta ma wannan kyautar ba, ko dai ka ba su irin yadda ka bai wannan, ko kuma shi ma wannan kyautar ka juyar da ita. A nan manzo Allah sai ya hana shi. Da ya da sai ce ku daidaita tsakanin ƴaƴanku, wannan za ta sa ka rarraba kansu. Shin baka da tarihin Annabi Yusufa, abin da ya faru, soyayyar da mahaifinsa ya nuna masa, ƙarshe sai ƴan uwan gaba ɗaya suka raja a kansa akan sai an kashe shi. To sai annabi shiga labarin yadda abin ya faru, an gane ai. To yasa ma'aiki sai ya hana irin wannan. Shi yasa idan manzon Allah zai tafiya, matansa su tara ga su, ko kuma in ce su 11 kafin wa'ancan su rasu. Idan zai fita yaƙi ko zai tafiya ta wani gari haka, wannan da ni za ka ice a ƙuri'a zan yi, sai ya rubuta zaman gida, zaman gida, zaman gida guda 10, sai ya rubuta tafiya guda ɗaya, sai ya cakuɗa, ya ce ke zo ki ɗauka. Da kin ɗau zaman gida sai ki tafi ɗaki, shikenan ba magana kawai. Da kin ɗauko tafiya sai ki ta tsalle da ke za a tafi, in so 10 za ki ɗauko da ke za a. Kaga anan ba fifitawa ya ba, a'a yayi ƙuri'a ba wacce ta san abin da ya rubuta. Amma da kin ɗauko wannan shine adalcin da aka ce miji a yanzu yau matarsa, shine yake a rubuce yanzu. In kana da mata biyu zaka tafi da ɗaya, to kakka ce ke ba in tafi da ke in na da ke kuma a'a, ka yi koyarwar manzon Allah, ka rubuta ƙuri'a ko wacce ta ɗauka, wacce rabanta ya tsaga a tafi da ita. Idan wani lokacin ya ta kuma ɗauka a kuma tafiya da ita. Kaga ba za a ce ka nuna fifiko ba, in kuma an ce ka nuna to kai dai ka bi nasi ne kawai. Kaga ba ruwanka, dan an fi so ka riƙe hujja, kar ka riƙe shirme ko shiririta. To a ƙarshe Annabi Yaquba ya ce wa da ɗansa kada ya fassara wannan mafarki akan ƴan uwansa, kuma ƴan uwa sun riga sun ji. Saboda haka suka koma gu ɗaya suna tattaunawa a daji, ya za a yi, wannan ya ce a kashe shi, wannan ya ce ai kaza. Sai Lawi ya ce duk ba haka za a yi ba, na gano wata dabara wacce ba ku hango ta ba. Suka ce wacce dabara ce? Ice ƙarya za mu shirya. Kuma fa annabawa ne, ina so in faɗa dama, wa'annan gaba ɗayansu annabawa ne, sun yi wani abu da ba kowa ne ike yin sa ba, Allah kuma iyafe musu ko bai kallace su da wannan abun da suka yi ba. Shi sa a cikin kissarsu kada a ji an ce sun yi kaza wani ɗauke su wasu shashakai ne, a'a annabawan Allah ne baki ɗaya 'ya'yansa, kuma su ake cewa banu Isra'ila. Isra'ila nan da kuka ji ana labarinsu, to jininsu ne wa'annan mutanen.
Domin su ne shi Annabi Yaquba sunansa Isra'ila, ‘'ya'yansa duk a Ƙur'anin ka ji Allah ce ya bani Isra'ila, to ‘'ya'yan Annabi Yaquba kenan. Yaquba shine Isra'ila din a cikin Alƙur'ani. In ka ji Allah faɗi wannan, Allah ba su ilimi, ilimi ya cika kansu ƙwarai da gaske. Ilimin kimiyya ba irin ilimin da ba su da shi. Nan gaba za mu zo kan kaɗan daga cikin wasu. Wannan cewa dutse yana ruwa ko yana, duk su suka fara yin wannan. Za ka ji masu inda suke ƙago wasu abubuwa a kimiyya'unsu. A ƙarshe waɗannan mutane da suka ware suka ce to me ya kamata a yi? Lawi ya ce wata ƙarya za mu shirya. Suka ce wace irin ƙarya? Wacce fa za mu je mu kashe Yusufa? Ice eh ita za a yi. Ice abin da za mu, kun ga dai baba muna zuwa mu gaida shi, in zo sun gaida babansu suna tsaya kamar Annabi Yaquba yana nan saboda kwarjinin da ike musu, su kuma suna kamar waccan gidan gaye can, shine daga can za su tsaya su gaida su koma. In kana da buƙata ce za ka biyo ta garu ta garu, ba ka iya gaba da gaba da Annabi Yaquba. Sai suka ce to mu cire wannan kimar tasa mu ajiye ta gu ɗaya, mu tafi gabansa mu matse shi mu takura shi, mu shiga a lokacin kuma da ba a shiga. Zai tambaye mu ce kai ya na ganku kun zo min haka? To sai mu ce masa a daren jiya zaki ne ya dira a cikin garkanmu, ya baza mana dabobi, ya musu kace-kace, i kashe wasu, ici wasu, muke so mu tafi mu farauto shi, amma muke so ƴaƴanka gaba ɗaya za mu fita, har ma wannan ƙanin namu Yusuf ka ba mu shi, mu je da shi, sai mu tattara kayanmu mu ajiye i zauna a wajen, mu ko mu shiga farautar wannan zakin mu kamo shi, kuma mu za mu kiyaye shi. An gane ai. To saboda haka kuna ganin za ku iya? Suka ce za su iya. To ran da aka yi alkawari ta cika, an ce ranar Lahadi suka tafi su 10, suka tadda Annabi Yaquba a zaune ga Yusuf a kusa da shi. Suka shiga, suka shiga, shi Yahuza shine babban ɗansa, ya durƙusa gwiwarsa ta taɓa jikin Annabi Yaquba. Iga wannan ya zo ya matso shi, wannan ma haka, sai ya ɗauki Annabi Yusuf sai ya rungume shi haka, ice kai ma ni arakum muhban ɗiyin, ya na ku a firgice ne, menene haka ba kima tsakani na da kun matse ni? Suka ce wallahi ɗimoce muke ya baba, dole ce ta samu haka. Ka ji abin da suka gaya masa. Ice to me ya same ku? Tabuwa kuka yi ko rashin bacci ne ya hau kanku? Suka ce a'a ba ɗaya, jiya ne wani zaki ya faɗa cikin garkanmu ya tarwatsa mana dabobi, i kashe wasu, ici wasu, muke so mu fita daji mu je mu farauto wannan zakin, amma muke so ‘'ya'yanka gaba ɗaya za mu fita, har ma ƙaran mu gashi Yusuf, ka ba mu shi mu tafi da shi, mu bar shi a gun kayan mu ya tsare mana, mu je mu farauto zakin, kuma mu a gare shi masu kiyayewa ne. Sai ce to gaskiya ne, amma fa yana bakanta min rai akan ku ɗauke shi ku tafi da shi, domin me? Kun zo min a lokacin da ba kwa zuwa, kuma kun zo wajena ba tare da girmamawa ba. To dama sun tattauna, sun ce idan muka ce ya ba mu yaƙi mu kashe shi a nan, daga baya mun zo mutanen kirki, dole zai ɗauki ɗaya a cikinmu, don ba shi da wani ɗa sai mu. Annabi Yaquba ya ce to kabba ku tafi da shi, kura ta cinye shi. Malamai suka ce me isa ya tunanin kura shi Annabi Yaquba? Aka ce to kwanciya yayi kwana uku da za su zo mai, sai ya kwanta sai mafarki, ya mafarki ga Annabi Yusuf akan dutse, kuraye guda 11 sun kewaye ainihin wannan dutsen, ga kuma Yusuf a kai. Saboda haka Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya kasa sakkowa, sai ga kowace kura ɗaya tana da wuka a hannunta, ana so a yi mai a kama shi a yanka shi. Sai wata kura daga ciki wacce ta fi kurayen ƙarfi sai ta fito, sai ta hau kan dutsen, sai ta tsare Yusufa, ta ce ba za ku kashe Yusufa ba. Sai ga ƙasa ta tsage, ta ce to in za ku yi mu haɗu mu tura shi a wannan ramin. Suka ce to a yi, suka hau kurayen ga baki ɗaya, yana cewa kar ku tura ni, kar ku tura, suka hankaɗa shi, bai fito ba sai bayan kwana uku yana fitowa, Annabi Yaquba sai farka. To wannan ta sa da suka gaya mai wannan, sai ce yana bakantar rai ku tafi da shi, ina tsoro kada kura ta cinye shi, alhalin ku a gare shi kun rabkana, kun rabu da shi, kun ci gaba da farauta abin da ya kai ku. Suke ce masa ya babanmu, Idan kura ta cinye Yusufa, wa nahnu usbatun, alhali gashi mu ƙungiya ce mu da yawa, idan la khasiruna, ashe mu ragwage ne ma. A cikin mu fa akwai Yahuza, idan yadda ki dutse tarwatsewa yake yi. A cikin mu akwai Shamunu, gashi idan ya riƙe zaki murɗe maka yake jefar da shi. Ga mu da Lawi, idan ya riƙe bishiya ya ƙara sai wanta bishiya take, wato mutuwa take baki ɗaya. Amma a ce kura ɗaya baba ka san mu ba, kuma idan muka kumbura sai mu ɗauki dutse mu turo alƙarya ta halaka baki ɗayanta. Kuma dama shi ya san wannan, shi Annabi Yaquba. Sai ya ce da su, to haka ne, to ku yi haƙuri, na yi muku izini nan da kwana 3 ku je ku shirya, na yarda zan ɗauki wannan yaro in ba ku shi ku tafi. To sai suka buɗa masa, kowa ya matsa, kowa ya matsa, kuma ƙimarsa ta dawo a tare da su, ma'ana suka sunkuyi da kai, suka daɗe kansa a sunko a cikinsu, ba wanne ya ɗagowa ya kalli fuskar Annabi Yaquba, har ma aka ce gumi ya rinka zuba a jikinsu. Sai da ya miƙe ce, to ku tashi ku tafi, ku tashi ku je, shikenan. Suka tashi suka tafi. To bayan sun tafi, ranar mi'adi ta yi, Annabi Yaquba tun da suka gaya man wannan magana, sai Allah ya jarrabe shi da ƙaunar Annabi Yusufa. Izamo sai ya ɗauke shi i ɗora shi a ƙirji ita kuka, shi kuma Annabi Yusufa sai ya ɗauki yanki sai ya rinka shafe masa ido, yana shafe masa haka, ina shafe masa, ina shafe masa, ina gyara masa. To shine a ƙarshe da ranar mi'adi ta zo ta cika daidai wa daida, sai Annabi Yaquba alaihi salatu wasalam sai ga 'ya'yan nan nasa sun yi kwalliya, sun hawo dawakai baƙaƙe, sun sa kaya farare, suka zo gaban gidansa suka zazzauna haka suna jiransa. To ganin wannan shi kuma Annabi Yaquba alaihi salatu wasalam sai ya shiga ɗaki, sai ya ɗauko riga ta gashi sai ya ɗaura Annabi Yusufa, ya ɗauko bel ya ɗaura ma a tsakiyarsa, ya ɗauko kambi ya ɗaura ma a ka wanda aka yi macin baki da jauhari, sannan ya ɗauki mayafi na gashi ya sake ƙara masa, sannan ya sabo Annabi Yusufa a ƙirjinsa nan yana ɗan shekara 14, ya fito da shi, ya ɗauko doki fari sal ya ɗaura Annabi Yusufa, ya sa masa linzami, sannan ijawo dokin izogun 'ya'yan nan nasa suna tsaye, ice to ga Yusufa, mun yi alkawari da ku yau zan ba ku shi ku tafi da shi. To kai Yahuza kai ne babba, riƙe nan, riƙe ragamar wannan dokin, ya riƙe. Ice to yanda na danƙa ma shi ka dawo min da shi. Ice to baba. Alhalin ko duk gaba ɗaya a ransu sun san an ba su Yusufa ne, su a kansu za su je su kashe shi kawai. Kowa ya yarda da in an fita ba makawa sai an kashe Annabi Yusufa. Annabi Yaquba ya taka musu taki 40, a wata ruwaya taki 70, sai da ya kai can wajen gari sai ya tsaya a nan, ya ban kwana da su a nan, abin da bai taɓa yi bai. Yahuza ya ka suka gaisa da shi, Lawi duk suka gaisa, sai ya ɗauki Yusufa itsotsi kuncinsa nan na dama, isin ɓaci bakinsa, itsotsi ƙirjinsa, sannan ce su tafi. Suka tafi suna wa shi Yahuzan ma har riga ya ɗauka ino Yusufa fifita haka a jikinsa. Suna tafiya ana shafar Yusufa, ana tafiya sai da aka fita can wajen gari. To daga cikinsu akwai Sa'adanu, akwai Subhanu, akwai Shamunu. Wa'annan sun fi matsawa kansu akan al'amarin Yusufa. Suna fita wajen gari, shi Sa'adanu sai dunkule hannu, sai samu wuyan Yusufa nan, sai idoke shi. Yahuza ya kwaɗa masa mari, suka fusgo shi daga kan wannan ainihin dokin, suka cire mai riga, suka yi matsirara zigidir, suka ce wai a kanka ne babanmu yake nuna mana fifiko, baya son kowa sai kai, baya ƙaunar kowa sai kai, baya kwanciya da kowa sai kai, komai nasa ma ya ce naka ne. To mun rantse da ubangijin da ya aiko ubanmu sai mun kashe ka. Suka ɗaure ƙafarsa nan, suka ɗaure hannunsa, suka ja shi a ƙasa, suka hau da shi dutse, za su hankaɗo shi, Yahuza sai ya riƙe. Wallahi ba za ku turo shi ba. Wato mafarkin Annabi Yaquba kenan. Sadda kura nan suka kewaye shi za su sassara shi, wata kura ta ce wallahi ba za su kashe shi ba, an gane ai. To shi ne wai Yahuzan ai. Ice ba za ku kashe shi ba, in kun zamo masu yi ne sai dai mu je mu samu wata rijiya ko wani rami mu tura shi kawai.
In ya mutu a ciki shi kenan, in ya rayu shi kenan, haka ne abin da za a yi kenan. To a sauko da shi, aka jawo shi a ƙasa, ƙayar da ta shiga jikin Yusufa ta fi guda 80, miki ko a jikinsa ya fi guda 50. Ko ina sun caccaka ma ƙashi, sun caccaka ma itace, sai ka fiƙe ice sai ka caka masa sai jini ya fito. Shi wannan fa Annabi Yusufan alaihi salatu wasalam. To kaga wannan kisa tana ba mu labari cewa lalle lalle duk wanda yake da zuri'a isan irin san da zai musu, dan abin da take karantarwa kenan. Kar ka nuna ka fi son wancan akan wannan, ka zo ka raba kan 'ya'yanka da kanka tun kana da ranka. Kuma wannan dama shine kuskure, domin ma'aiki ma mun ji a bayin da ya hana. Duk kyauta in ka yi ta, in ka ce a baka kayarka, haramun ne. Annabi ya ce ma kamar kare ne ya amai koma ya lashe amansa, amma bar da kyautar ɗa ga ubansa in bai bai sauran 'ya'yan ba, ana iya ƙwace wannan kyautar. A wata ruwaya ta biyu shine ka ɗauki zuwa sai ya karɓa ya ce to ka ce man na gode. Manzo Allah ya ce je ka ƙwace motar, bai gode ba. In ya gode zai ɗau wata kyauta mai kauri ibewa ɗan aiken da ka aika masa. An gane wannan shi ike a rubuce a hadisin manzo Allah kenan. Wato mu a Hausa muke ce ma tukwici ko ka kai wani abun alheri a ce to ga ɗan tukwici. To idan ka bai mutum kyauta bai wannan ba, manzo Allah ce ka ƙwace, bai ma kyauta ba, ai bai ma godiya ba. To ka ji yadda manzo Allah ya ce a wannan, dan an kama kyauta ya bai dan aiken tukwici ice ungo, ya tafi bai gode sai ya ce yaka baka ce ka gode ba, ko ta yi kaɗan ice eh, sai ya sake ɗaukowa ya bashi. Ta yi maka ice eh to ta kusa, sai ya sake ɗebowa sai ya bashi. Da ya kai wa wancan wannan akwai yi to ai kai kayan ma bai kuɗin wannan abin da ya kai masa ba, tukwici kuma ya fi kuɗin kaya ai haka. To dan ma'aiki ya karantar da mu irin wannan ne yayi. An gane ai. To a ƙarshe suka yi tunanin cewar a je a jefa shi a cikin rijiya, su duba nan su duba nan, har aka je wata rijiya wacce take tsakanin birnin Kan'ana da tsakanin birnin wato Madayyana. An gane, wato a wata ruwaya tana tsakanin birnin Madayyana da tsakanin birnin Masar. A nan rijiyar take. Wannan igina rijiyar shine samu ɗan Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam. Ita rijiyar zurfinta kan kaje zira'i 400 ce, haka mai ƙisasul anbiya ikawo a ra'isul majalisi. Zurfi 400, zira'i 400, in ka jefa abu sai ya tafiya zira'i 400 sannan je kasanta. Sannan faɗin rijiyar tsukakke ne haka, cikinta kuma kamar dab guda 10 za ta shiga tekwana a cikinta saboda yalwa cikin rijiyar. Zurfin rijiyar kuma kama kama shine tsawon mutum guda ɗaya shine zurfin rijiyar. To akwai macizai a ciki, wata macijiyar ma za ta kai falwayan nan, dan an ce kamar dogon dabino mai tsawo, wani dabinon ko ai zai kamar falwayan nan a tsawo. To irin wa'annan ne a ciki da manya-manyan ƙwarika kala-kala a cikin rijiyar. To sai suke tunanin waccan rijiya ita ya kamata a jefa Yusuf, ba zai taɓa rayuwa ba. Saboda haka 'yan uwan nan nasa suka janyo shi, suka ɗauki igiya mai ƙwari suka ɗaure ƙafarsa nan da nan, suka zira shi ta ka, suka riƙe kam, suka je suka ɗauko dutse ƙato, yanda in sun yanke sai kuma su jefa dutse ya bi shi, kaga dai ba zai rayu ba. Da suka tafi da shi suka yi ma wannan, sai ce ya Lawi ya Sa'adanu, ku gai mun da babana, kuna ji ko ku bani ruwa in shaƙi shi, ruwa nake ji. Suka ce ga ruwa nan zaka tara, ai zaka tarar da ruwa, zaka sha hayye ma yawa, saboda suran su ya yanke sai sun aikata abun. To da suka ɗauko wannan dutse, sai shi wannan Yahuza sai ya ce wallahi ba za ku jefa ma dutsen ba, na yadda dai ku yanke igiyar, in ya mutu shi kenan, in ya rayu shi kenan. Saboda haka suka tsaya kowa ikewaye wannan ainihin rijiyar. Sai aka ce wa zai yanke sa? Adani ce ni ne. Ka ce to yanke. Yanke ya tafi Annabi Yusufa. To akwai dutse a Iraki, aka ce dutsen Ƙaf wal Qur'anul Majid wanda Allah ya rantse da shi kenan. Dutse ne, duk wani dutse na duniya yana da saiwa, saiwarsa tana jikin wannan dutsen na Ƙaf. Idan Allah zai girgiza a ƙasa sai ya ce da Jibril je ka gano saiwar wannan dutsen, ka taɓa ta, da ya taɓa ta daga can in ya girgiza iya inda Allah yake so kawai sai gun ya faɗa.
To wannan dutsen yana da ɗa, shi wannan ɗan shi ake cewa ƙafu ɗin, ai ya kewaye duniya ne shi dutsen gabaki ɗaya. To wannan ɗan dutsen sai Allah ya ce tafi ka tare mun bawa na Yusuf. Tun daga can fa kawai sai ya fasa ƙasa, ya ƙasa, ya taho a guje, kawai sai ya shigo rijiyar shi dutsen, iketo ruwan tun daga nesa ina gudu, inda ka san ƙarar bom ta fashe haka dutsen ya ta cikin ruwan. Su suna daga waje sai suka rinka jin ƙara a cikin wani rijiyar. Dutsen ya taho yana gudu yana gudu sai ya sama kawai. Yusuf yana faɗawa sai ya dira akan dutsen, sai ga mala'ika Jibril alaihi salatu wasalam ya zo da riga daga aljanna, ya ce Allah ya ce a sa ma riga, sai ya sa masa. To wai Allah ya ce zai mai da yi sarki, su kuma sun ce ba su yadda ba. Shi kuma Allah ya ce wallahu galibun walakin na akasaran nas. Haka Allah ya ce. Idan Allah ya ce zai abu ya fi ƙarfin kowa sai ya yi. Su a zahiri ba zai yi ba, shi kuma Allah a gunsa ma ya gama. Abin da ya faru kenan. Saboda haka a wannan lokacin Jibril alaihi salatu wasalam ya ɗauko wannan riga ya saka masa, ya ka masa abinci, ya ka masa abin sha, ya yanke ɗaurin da suke masa. Annabi Yusufa ya zauna. Jibril alaihi salatu wasalam ya koma gu ɗaya, ice kai Yusufa, kakka ji tsoron komai, kakka bakin ciki, wallahi sai ka mulke su. Mulkin tunimu Allah ya rubuta a lauhil mahfuz, zaka zama sarki, zaka yi, amma kai haƙuri da ibtila'i da Allah zai maka, zai jarrabe ka. Wannan jarrabar ta farko ce. Sai ya ce masa haka ne. Sai ya ce to ya sunanka kai? Sai ya ce ni ne Jibrilu. Dan shine farkon haɗuwarsa da Annabi Yusufa. Sai ya ce masa wani Allah ɗin? Allahn babana, wato Allahn Annabi Yaquba kenan. Sai ya ce eh, shine ubangijin babanka, ubangijin iyayenka su Ibrahim, su Ishaqa, duk ya gaya masa. Ice haka ne. To sai wani maciji ita san ma Annabi Yusufa zai haɗe shi. Ya taho daga nesan rijiyar, ya buɗe bakinsa dab da zai zo kusa da shi, Jibrilu sai daka masa tsawa. Shi wannan macijin kenan sai ya suma. Duk ƙwaron da yake ciki sai da ya shekara 40 bai farka ba. Tsawon Jibrilu kawai. To Allah ba ƙyale me ba. Yanzu idan misali yanzu tsawa fa, ka ji tsawon nan da ake fa, tsawon nan fa magana ce ta mala'iku kuma ta rahama, ta rahama ce. Ruwa zai nan ce kai yi nan, sai ka ji wannan tsawar. Yanda Allah zai ce da Jibrilu leƙa ka yi kaki ka tofa a duniya, yaya ai da kowa ya ɗanɗana. To Allah ƙyale mu ya kawai muke ta abin da muka ga dama. Allah ka samu dace. To a ƙarshe Annabi Yusufa sai ga duk dabbobin nan na cikin wannan rijiya da yake tsorace da su, sai ga duk sun suma sun taso kan ruwan. Mala'ika Jibril sai ya ja su gu ɗaya, ya ɓallo wani abu a gaban Yusufa, sai ya kafe suka da wani abu kamar itace. Annabi Yusufa kwanansa 3 a cikin rijiyar daidai wa daida. Sai Yahuza a cikin abincinsa sai ya ɗebo wani abincin, sai ya zo bakin rijiyar, ileka ice ya Yusufu, ya Yusufu, ya Yusufu. Annabi Yusufu sai ya buɗe baki, sai ya buɗe ido. Jibril ce amsa mas. Sai ya ce na'am Yahuza, kana nan da rai? Ice eh, ni nake ma magana. Sai yan wannan suka zo, maganarsa muke ji, ce wallahi bai mutu ba. Suka ce a'a. Sai ɗaya daga cikin ce to kai su adanu ko za ka shiga? Ya ce wannan rijiyar zan shiga? Kaji ba sun saka shi, amma sun san ba za ta shigo ba ita rijiyar. To sai suka ce dabara guda ɗaya, a ɗauko dutse a ta zuba masa aka. Suka je suka ɗauko dutse. Yahuza ya ce wallahi kuna jefa ma dutse sai na gaya baba, in ce mun jefa shi a rijiya hadda ni bai mutu ba, amma sun ɗau dutse sun jefa masa. Ko ku ƙyale shi kawai mai tafiyan mu, kun san dai har abada bai sai fito ba, ba zai taɓa fitowa daga cikin wannan rijiyar ba. To a ƙarshe suka bari suka yi gaba can, suka koma kan dutse suna zaune. To da suka zauna a nan, an gane, sai ga wasu matafiya, an gane, wasu matafiya sai suka taho suna nufin za su je Masar. A ciki akwai Maliku ibn Da'aru.
Maliku ibn Da'aru shine kamar shugaban ainihin wannan tafiya. To da suka taho suna a hanya, sai suka yada zango, domin ita wannan rijiyar wato a tsakiyar kan hanya take. Idan na nan ya taho zai iya tsayawa, in na can ma haka, in na nan ma haka. Suka ɗan cici abinci. Bayan sun cici abinci, sai shi wannan Maliku ibn Da'aru sai ya ce da wani yaransa Munsaki, da yake duk Yahudawa ne, ice kai Munsaki, ɗauki wannan salkar ka ɗebo ruwa a waccan rijiyar. Munƙasi ce to, ya ɗauka ije ya ɗaura a jikin ta zama guga, shine ake cewa guga fa'adala dalwa kenan. So a yarensu ne. Kuma Allah ma sai ba mu labari da kwatankwacin wannan a cikin Alkur'ani. Saboda haka da ya ɗaure sai ya zira wannan salka tasa, yana tana tafiya tana tafiya, ba inda ta tsaya sai kan cinye Yusufa, har ya burgita haka sai gani, sai Jibril ya ce to riƙe ta. Sai Yusufa ya riƙe kam, shi kuma wannan ya dangwara ya dangwara, iji ruwan ya ki shiga cikin salkar. Ijawo kuma yana jawowa dab da baki, sai ga yaro kyakkyawa, ice kai ya farin ciki na da murna ta akan ya tsinci ɗa don ya sai da shi, dama talaka ne shi, ya murna ne akan a saidawa isaidawa isai da Annabi Yusufa. Saboda haka ya ɗago da hannunsa idire shi, ice kai ya aka ka shiga nan? Ice ya ba komai. Bai ce ‘yan uwana ne suka saka ni ba, sai ce kawai ba komai. Sai ya riƙe hannunsa sai gun Maliku ibnu Da'ar ɗin nan, yana zuwa sai ya kallaci jikin Yusufa, sai ce ga yaro da kyau, amma kuma gashi ya daddaku, duk jikinsa miki ne. Sai ce to ni za ka siyarwa da shi, nawa ka siya? Sai ce dirhami 7 zan baka. To a lokacin akuya ma dirhami 8. To dama Allah ya ce da Annabi Yusufa, ya ce da mala'iku, to tun da ya faɗi wannan za mu sayar da shi akan wasu kuɗi baksan, wasu tawayayyin darhamomi za mu sayar da shi. A ƙarshe Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam wannan ya sayar da shi a gun Maliku ibn Da'aru dirhami guda 7. Suka ɗauki Yusufa suka ɗora shi a kan raƙumi, suka ce kai mu tsaya ma mu ci abinci a nan mu gudu, kada masu wannan yaron mun gama wahala an ɗauko shi daga rijiya su ƙwace shi. Sai suka yi gaba, suna tafiya suna tafiya, sun yi ɗan nisa, sun yi kamar rabin mil haka, sai Yahuza sai ya taho. Shi Yahuzan yana zuwa sai ya ga cewar ya kamata ileƙa rijiyar nan, domin ya ga wasu matafiya sun zauna a wannan wajen. Saboda haka Yahuza sai ya leƙa cikin ainihin wannan rijiya, sai yake cewa ya Yusufu, ya Yusufu, ya Yusufu, shiru. To sai izatan wa'yancan matafiyar lalle su suka ɗauke Yusuf. Sai ce da ‘yan uwansa ku zo nan, ku zo nan, suka to ne kiran Yusufu bai amsa ba. Kun ga matafiyan can ga su can, eh to ina tabbatar da zatona su suka ɗauke Yusufa, amma mu yi ƙoƙari mu tadda su mu gani. Suka hau dawakai suna zuwa, kai kai ku tsaya, sai ga Annabi Yusufa akan raƙumi. Suka ce waye ba ku wannan ɗan? Suka ce a rijiyar ce muka tsince shi. Yace to bawana ne kuma tserarre ne, kun gan shi kuma ɓarawo ne, kun ga duk mun duka saboda sata, shi sa ma muka cilla shi a rijiyar nan, amma ku ban shi mu koma da shi. Sai Maliku ibn Da'auri ce a'a, ina son ɗan nan ka ban mun shi. Yace sai dai ka saye shi. Kaga za a yi ciniki na biyu. Sai ya ce to me zan baka? Yace a kai zaka faɗa. Yace zan baka dirhami, ba dinariya ba, dirhami 17. Kaga zancen Allah ya kuma zuwa. Tun da yayi wannan abun na farko, Allah ce to za mu sai da kai kuɗi mafi ƙasƙanci ma. Kaga duk duniya ba mai kyan Annabi Yusufa, amma gashi an sai da shi kuɗin akuya saboda wannan abun da kissa ta gabata a baya. Suka karɓa suka ce to amma sharaɗi uku. Na farko, kar ku sake ku kwana da shi a wannan dajin, wannan garin gaba ɗaya kwana da shi a ciki, garin Kan'ana ne.
Abu na biyu, ku kiyaye da shi, gudajje ne, kuma kuna tafiya zai iya sillewa i gudu. Saboda tashin hankalinsu gaba ɗaya a ce Yusufa ya gudu ya koma gida. Saboda haka suka gaya masa wannan cewa lalle lalle wannan sharɗi ne. Sannan abu na uku kuma, idan kuka je can da shi kuna da wani abu da ya shafi dukiya, to ku kiyaye. Wato suka ɓata shi da abu guda uku. To a ƙarshe Annabi Yusuf alayhi salatu wasalam shi kuma ya shiru da bakinsa, dan shi wata rahama ce ta same shi, wa'annan mutanen su sai su tafi da shi, domin ya san idan yi magana ice shi ba bawa ba ne, suka ce to gashi ku tafi da shi, to kuma wahala ta zo, domin suna to da shi kuma a nan za su kashe shi akan ƙasa. Saboda haka Maliku ibn Da'aru ya shiga da Annabi Yusuf cikin Masar. Yanzu Yusuf ya bar Kan'ana garin mahaifinsa, ya shiga cikin Masar. To da aka shiga Masar, mutane suka rinka fitowa suna kallon Yusufa. Sarki ya ajiye shi a gida sai da ya kwana 30, Annabi Yusufa iwarke, mala'ika Jibril alaihi salatu wasalam. Ka san annaba ba sa tabo. Annabi Muhammadu sai da aka yi masa sara 75 a yaƙin Uhudu, 75. Amma gaba ɗaya in ka gan shi ba za ka ce akwai sara ɗaya jikinsa ba. Har ma Aisha ta ce wallahi ne mamakin manzo Allah. Yana can filin yaƙi da aka yi wata kora, duk sabon da manzon Allah ya tafi su 1000, billahi lazi ba kowa sai mutum 5, aka ce mutum 14. Wasu ma sun fice Madina saboda gudu, amma manzon Allah yana tsakiyar filin Uhud a tsaye. Wa'annan kafiran suka yi man rawun su 3000 akan manzon Allah, sai da ta kai har ya je ƙasa, suka jefa shi a rami, suka yi ma wannan saran. To da aka zo ana gaya mata ai annabi an yi ana kuka, sai ta ji motsi a ɗaki, tana leƙa sai ta ga Annabi Muhammadu a kwance. Kuma can fa gashi kuma can a filin yaƙi, kuma nan gashi a ɗakin ta a kwance. Ta ce a'a, ya kuka mun da hankali, ga mijina a ɗaki kun ce da ni na filin. Suka ce haba, za mu miki ƙarya ne? A ta leƙa sai ta ga annabi haka yana murmushi. Ta je ta taɓa, ta tabbatar da wannan manzon Allah ne. Su kuma a can ga Annabi Muhammadu can a can. To annaba ba sa tabo. Shi da aka yi man wannan jin ciwon, mala'ika Jibril alaihi salatu wasalam shi ne yake zuwa ya rinka taɓa taban, da ya haka sai taban ya ɗauke kawai. Wato in ya warke ba za ka ga nan gurbin tabo ne a jikin annabi na Allah ba, babu, baya yi. To a ƙarshe Annabi Yusuf i warke i fes, sai Maliku ibn Da'aru ya taro a Masar, ice ina gayyata duk wani mai kuɗi da basarake yana da wani ɗa na siyarwa. Aka fito da Annabi Yusuf kan tebur aka ajiye shi.
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga Sheikh Ubale Adakawa. Kada ku manta, ku yi liking, ku yi share domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.